Bismillahi Rahmanir Rahim. Bayan na mutu, kashi na 27. Ya miƙa hannu ya karɓa, agogon da ke hannun Adam ne. Ya sake ɗagowa ya kalli mutanen, ya ga dai babu alamun rashin gaskiya a fuskokinsu. Amma duk da haka bai yarda da su ba, sai ya gyaɗa kai, sannan ya zura agogon a cikin aljihun wandonsa. Ya juya ya buɗe motar, ya kashe ta, ya rufe gilasan, sannan ya zare mukullin. Har zai fito wani tunani ya gifta a cikin kansa. Da haka ya buɗe drawer jikin dashboard, ya zaro wata 'yar ƙaramar wuƙa da Adam ke yanka apple da ita, ya zura a cikin aljihunsa. Sai dai bai hango komai da zai iya yi da wuƙar ba. Don fatansa shine zuciyarsa ta yi kuskure a kansu. Ko da minti ɗaya, bai taɓa mance ƙirgar saura awa nawa kafin rana ta faɗi ba. Bai taɓa kuskuren saura kwanaki nawa ya rage zuwa sanda za a sake komawa wajen shari'an nan ba. Zuciyarsa na bugawa ne kamar da sautin motsawar sakanni kawai. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. A haka har akai kowace 60 ɗin da ke nuna minti guda ta ragu a lokacin da ya riga ya tanadin su. Adam ya ɗan gyara tsayuwarsa, idanunsa ƙir akan ƙofar gidan da mai gari ya sa aka rako shi da kyar. Bai ko damu da yadda ƙofar gidan da kewayenta ta daɗe da rashin mutane ba, ko dandazon yaran da suka taru daga can nesa a kowane ɓangare suna hangensa, ko giftawar kawunan matan da ke leƙensa ta saman 'yar katangar gidajensu, ko kuma ɗirka-ɗirka matasan da mai garin ya sa suka rako shi har ƙofar gidan tsohon, wanda suka biyo kwatancen nemansa tun daga Ikara. Fatansa kawai ya samu abin da ya zo nema, ya kuma gan shi ya ɗauki hanyar juyawa. Tana can tana jiransa. Ta sa dukkanin fatanta a kansa, tana fatan Allah ya amsa addu'o'inta ta hanyarsa, kamar yadda suka hau Ibrahim da ‘yan uwanta ma ke da yaƙini a kansa. Don haka dole ne ya bi duk wata hanya da za ta sa fatansa ya karɓu, duk wata hanya kuma da za ta tabbatar da abin da abokin karawarsa ke tsoron faruwarsa, wato samun nasararsa. A daidai wannan lokacin Jamilu, matashin da suka ɗauko a hanya, kuma yake taya su fafutukar mutanen su saurare su, ya fito daga cikin gidan da yake kallo. Ya yi saurin gyara tsayuwarsa cike da zumuɗin jin abin da zai fito daga bakinsa. Sun ce ka shiga. Ya gyaɗa kansa alamun ya fahimta, sannan ya bi bayan Jamilu. Waɗannan matasan ma suka dafa musu baya. Tsoron farko na gidan ba shi da rufi, an ka ɗauke yalolan buhun da aka rufe ƙofa da shi kawai. Na biyu kuma dogo ne mai cike da duhu, saboda irin da kakkiyar azarar da aka yi masa rufi da ita. Daga nan sai faffaɗan tsakar gida, irin na kowane gida mai iyali na ƙauye. Jerin ɗakuna masu baranda daga kowane ɓangare, sannan ƙatuwar bishiya a tsakiyar filin. Sai dai kuma ba irin yadda gidan ya kamata ya kasance ba ne, don babu ko irin kajin da ke kiwo a tsakar gida, balle kuma mutane. Ƙofar kowane ɗaki a rufe take ɓam, wasu ma da alama garin sauri har da labule suka haɗa suka garƙame. Sai a lokacin ya ji zuciyarsa ta fara mamakin irin tsaurin halin mutanen, kamar yadda Sa'id ke faɗa. Sa'id, ambaton sunansa ya sa ya tuna abin da ya faru ɗazu a fadar mai gari. Malam Salisu ba shi da halin iya fitowa ya ganka a yanzu, don haka za mu barka ka gan shi, amma da sharaɗi. Mai gari ya faɗa bayan gwagwarmayar da aka sha kafin su iya gane Hausarsa. An ce mana ku biyu kuka zo, don haka za mu riƙe ɗan uwanka har sai ka gama da Malam Salisu lafiya, sannan mu fito maka da shi. Ya tuna yadda babu wani dogon tunani ya amince da hakan, kuma har ya ba da agogon hannunsa don aje a taho da Sa'id ɗin. Anya kuwa bai yi kuskure ba? Yana cikin ɗakin nan. Ku ku jira mu a nan ko? Jamil ya juya ga waɗannan matasan da ke bin sa a baya. Adam ya zare ƙafafuwansa daga cikin takalmansa a hankali, sannan ya sunkuya zura kai cikin 'yar ƙaramar ƙofar ɗakin. Babu duhu a ciki kamar yadda yake tunani, sai dai rashin isasshiyar iska, wadda hakan ya fallasa tsamin dattin ɗakin. Sai dai ba wannan ne ya tsayar da shi a ƙofar ba, sai ganin tarin mutane fal a zaune a cikin ɗakin. Ya bi fuskokinsu da kallo ɗaya bayan ɗaya, kafin ya tsaya akan ɗan tsohon da ke kishingiɗa a tsakiyarsu. A nan ya samu amsarsa ta farko kafin wanda ya zo nema. Waɗannan mutanen ‘ya'ya da kuma ‘yan uwan tsohon ne, kuma sun zo kare shi ne saboda ya zo masa magana. Karo na farko tun bayan wani lokaci ya ji murmushi na shirin suɓace masa. Yanzu fi sabilillahi zai niƙo gari ne daga can wata duniya ya zo har nan don kawai ya cutar da wannan ɗan tsohon? Bismillah, Jamilu ya nuna masa wajen zama. Ba musu ya zauna ya tankwashe kafafunsa akan daddariyar tabarma. Mai gari ya shaida mana wai ka zo ne don ka yi wa mahaifinmu wasu tambayoyi. Ɗaya daga cikin mutanen ya faɗa. Adam ya haɗiye wani guntun yawu a bakinsa, sannan ya gyaran murya a hankali. Ta ina zai fara? Ta ya zai ce wa mutanen nan shi lauya ne?
Kuma tambaya ya zo masa game da shari'ar kisa. Da gaske ne daga can Ikaran kake? Wani ya sake tambaya yana ƙare masa kallo. Ya san abin da ma'anar tambayar ke nufi. Bai yi kama da mutanen da suka sani a Ikara ba, don haka ya saurin tarar tunaninsa. Mahaifina ne ɗan Ikara, amma ba a can na tashi ba, kuma ba a can nake ba yanzu haka. Wani da fuskarsa ke nuna manyanta ya gyaɗa kansa, sannan ya ce, tambayar me ka zo masa? Abin ya so ya ɗaure wa Adam kai. Shi tsohon baya magana ne? Idan su za su yi masa magana, to ta ya zai samu amsoshinsa? Sai ya juya ya kalli mai tambayar ya ce, idan ba za ku damu ba, zan iya magana da shi? Har mutumin ya buɗe baki zai ce wani abu, tsohon na ya ɗago hannu ya dakatar da shi. Kar ka damu Sama'ila, ai duk kuna zaune, babu wani abu. Ya juyo ga Adam. Samari, zancen Habiba ne ke tafa da kai ko? Dam. Wani abu ya buga a cikin kan Adam. Idanunsa suka zare a lokaci ɗaya, kamar yadda idanun 'ya'yan nasa ma suka cika da mamaki suna kallonsa. Ta ya ka sani? Ƙarin mamakinsa, sai tsohon ya murmushi ce, na san kai ba Bahaushe ba ne ɗan nan. Da wataƙila ka san karin magana da ake cewa alhaki kwikwiyo. Irin wannan ranar na daɗe ina gujewa Habiba. Adam ya gyara zamansa a hankali kafin tsohon ya sake tambaya. Kai waye a wajen Habiba? Ban taɓa ganin ka ba. Ni ɗan ƙanin mijinta ne. Ba a garin nake ba har ka tafi, shi yasa ba mu taɓa haɗuwa ba. Tsohon ya gyaɗa kansa sannan ya ce, ni na san shari'ar nan ba za ta taɓa mutuwa ba. Na san dole sai an yi ta. An sami yarinyar da ta gudu ne? Adam ya gyaɗa kansa. Eh, ta dawo. Tsohon ya girgiza kai. Daga Habiba har yarinyar sun faɗa tarkon wani mai sharri ne. An yi amfani da su an cimma wani burin. Da sauri Adam ya tare shi. Ban gane abin da kake nufi ba. Tsohon ya juya ya kalle shi sosai. Ko waye ya turo ka? Ka je ka gaya masa ba Habiba ce ta kashe Hajiya Balaraba ba. Adam ya haɗiye yawu shi ma yana kallonsa. Sannan ya ce, zan iya sanin abin da ya sa ka ce haka? Kafin ya amsa, ya juya ga ɗansa da ke gefe, ya faɗi wani abu da Adam ɗin bai ji ba. Ɗan ya miƙe da sauri ya kama kafaɗinsa ya miƙar da shi zaune, sannan ya koma ya zauna. Ita Habiba da ta turo ka wajena, na tabbata ta gaya maka sana'ata a nan Ikaran kafin na zo nan. Da haka na saba da ita ne ta hanyar yawan siyan magungunan gargajiya da take a wajena. Ana gobe za a yi wannan rasuwar. Ta zo wajena da bayanin abin da kake nema yanzu. Ta ce tana neman taimako na da in siyar mata da sassaƙen wata bishiya wanda yake kamar guba idan mutum ya ci shi. Da farko bata shaida min me za ta yi da shi ba, sai da na matsa mata. Ta ga da gaske ba zan bata ba har sai na ji dalilinta. Sannan ta gaya min cewa ta yanke shawara ne kawai za ta kawar da Hajiya daga duniya don ta samu damar miƙe ƙafa a gaba, ta yi komai yadda take so babu mai hana ta. Ba tun a ranar ba Habiba ta sha sakin jiki ta faɗa min duk wani sirrinta, saboda ina biye mata a dukkanin ra'ayoyinta. Saboda haka na san duk irin matsalar da ke tsakaninta da Hajiyar. Ta gaya min a lokacin cewa ta je wajen malamai da yawa, amma dukkanin ayyukan da ake mata babu wanda ya ci akan Hajiyar. Da haka ƙawarta ta gaya mata idan har ta samu wannan sassaƙen ta sa mata a cikin abinci ta ci, to shi kenan za ta mutu. Sai dai a wannan ranar, ban biye mata kamar yadda na saba ba. Na gargaɗe ta da cewar abin da take shirin yi mai girma ne, don kisa ba ƙaramin abu ba ne da za ta yi wuce kamar sauran shiriritarta. Bata saurare ni ba, ta ajiye min maƙudan kuɗin da basu taɓa shiga tsakanina da ita ba, ta ce min lalle in bata. Ganin kan rasa kuɗin a wannan lokacin, ya sa na amsa mata, sannan na mata alƙawarin kawo mata sassaƙen har gida. Washe gari kuwa na samu wani sassaƙen da ba shi da tasiri ko kaɗan, na je na kai mata a matsayin wanda take nema. Sabida har lokacin zuciyata bata bani cewar in sa hannuna a kisan mutum ba. Adam ya gyaɗa kai a hankali sanda tsohon ya kawo nan. Bai sani ba ko a duk duniya kaf akwai sunan abin da ke faruwa a cikin kansa a lokacin. Dan ba shi da wani kokonto tsohon nan gaskiya yake faɗa. Ya yarda da maganganunsa irin yadda da zai iya tsaya a gaban kowa ya tabbatar da hakan. Amma ta ya wannan al'amarin ya faru? In har ba Habiba ce ta kashe Hajiya ba to waye? A lokaci guda kwakwalwarsa ta shiga hasko fuskokin 'yan babban gida ɗaya bayan ɗaya, kamar a sannan ne za a nuna masa wanda yake nema. Za ka iya min duk tambayoyin da kake so yanzu. Muryar tsohon ta katse shi, ya maido da idonsa kansa. Sai a sannan ya lura cewa ashe ma bai masa tambaya ko ɗaya ba, amma ya samu fiye da rabin amsoshin da yake nema. Me yasa duka gaya min wannan zancen kai tsaye? Ya yanke shawarar fara yi masa tambayar da ko 'ya'yansa da ke zaune za su so sani. Tsohon ya ƙara yin murmushi kamar mutumin da ke cikin raha, sannan ya kai hannunsa ya yi bargon da ya lulluɓe ƙafafunsa da shi. Sai dai me? Wajen fayau yake, babu ƙafafu balle cinyoyi.
Sai alamarsa kawai daga can ƙugunsa, wanda ke nuna alamun yankewa akai. Adam ya ɗago daga kallon wajen ya kalle shi. Na ga ishara mai tarin yawa daga Allah ɗan nan. Baka labarin halin da na shiga da irin wahalar da na sha kafin in samu ƙarasowa nan, abu ne mai tsawo. Don haka ba kai ba. Kowaye a yanzu ya zo neman wani abu daga wajena, wallahi zan gaya masa abin da na sani komai munin irin rawar da na taka a ciki kuwa. Kamar yadda sama-sama suke gane abin da yake faɗa, shi ma ba kasafai Adam ke gane kowace kalma ta cikin Hausarsa ba. Amma yana iya fahimtar abin da yake nufi, don haka ya gyaɗa kansa a hankali kafin ya sake yin wata tambayar. Idan har abubuwan da kake gaya min duka gaskiya ne, to waye ya kisa nan kenan? Tunda bayani ya daɗe da fita cewa Hajiyar ta mutu ne sanadiyar gubar da ta ci. Sai da ya mai da bargonsa ya rufe jikinsa sannan ya ce, wanda ya taki zance a kan zance, ya kuma taki sa'a a kan sa'a. Adam bai fahimta ba, kuma fuskarsa ta nuna alamun haka. Ina nufin wanda ya san duk abubuwan da Habiba ke kullawa, kuma ya ji zance na da ita. Ɗakin ya ɗauki shiru na wani lokaci, tsakanin shi da tsohon babu wanda ya sake magana. Da alama kowannensu da irin tunanin da yake faruwa a kansa. Tunanin Adam bai wuce na jiran tsohon nan ya ƙarasa masa abin da yake nema ba. Dan ya yarda idan har ya san duk waɗannan abubuwan, to abin da ya rage ma ba zai shige masa duhu ba. Zuwa can tsohon ya ajiyar zuciya sannan ya ce Sule ya je wajena a wannan ranar bayan fitar Habiba. Sule, Sule, Sule. Adam ya zana sunan a cikin kansa da manyan harafai. Sai dai waye shi? A babban gida yake? Anya ya taɓa ganin sa ma kuwa? Amma ba ni da tabbas a kansa. Dan sai bayan awanni da fitarta sannan ya zo. Kuma abin da ya kawo shi ba wani sabon abu ba ne. Dama ya zo neman maganin ciwon mahaifiyarsa ne, kuma na ce ya dawo a ranar. A ina ya same ka? Adam ya tambaya kai tsaye. A cikin gidan da nake zaune, inda nake ganin mutane. Ka tashi ka bace shi kaɗai a lokacin? Bai amsa ba sai da ya ɗago ya kalle shi. Idan kana tunanin ya ɗauki sassaƙen gubar ne, to abu ne ba mai yiwuwa ba. Dan babu wanda ya san inda nake aje magunguna na, balle har a gansu, sai dai ni na fito da su. Adam ya girgiza kansa. Ba tunani nake ya ɗauki gubar ba. Tunani nake ya ga maganin a lokacin da ka fito da shi zaka kai wa Habiba a matsayin gubar, kuma ya gane ba gubar ba ce. Sai da tsohon ya buɗe baki cike da mamaki sannan ya gyaɗa kansa. Ƙwarai sanda ya shigo ina dab da fita, don magariba ta karato. Kuma so nake in shiga babban gida a lokacin da maza suka tafi masallaci, mata kuma ke ɗaki suna sallah. Don haka na fito da maganin na ajiye a gefena. Adam ya gyaɗa kansa. Kuma kana da tabbacin babu wanda ya ganka lokacin da ka shiga wajen Habiba? Ina da shi. Na tabbata babu wanda ya gani. Akwai. Adam ya bashi amsa yana kallon fuskarsa. Dan ba Habiba ce ta turo ni wajenka ba kamar yadda kake zato. Wani ne daban wanda ya ganka a lokacin da ka shiga. Ga mamakinsa sai kawai tsohon ne ya bushe da dariya a maimakon murmushin da yake yi. Na fahimci kai lauya ne tun shigowar ka nan yaro, kuma ba lauyan da ke kare Habiba ba. A ina wannan yarinya ta samu gatan mai ɗauko mata lauya kamar kai? Adam ya girgiza kansa. Ba shi ne abin da ya kawo ni ba. So nake ka gaya min da gaske babu wanda ka gani a lokacin da zaka shiga wajen Habiba? Tsohon ya sake girgiza kansa. Hanyar shiga ɓangaren Habiba a can ƙarshen babban gida take. Don haka ba waje ne da mutane suka fiye yawan zuwa ba. In ban da Anna da ke zaune a wajen da wuya ka ga wani a hanyar. Anna, Anna, wace ce ita? Kalmomin hakaro suke wajen fitowa daga bakin Adam. Tsohon ya sake dariya da ta zame masa jiki. Kar ka sawa kanka wani fata. Anna mahaukaciya ce. Ba abin da take ganewa balle ta maka amfani. Ba faɗa kaɗai ba. Adam ji yayi zuciyarsa ta ɗauki ƙaddarar shari'an nan kacokan, ta maida kan Anna mahaukaciya. Duk wannan rikicin ya fara ne daga babban gida. An kashe Hajiya a cikin babban gida. An ɗora Binta sharrin kisan a babban gida. An shigar da ƙara kotu daga babban gida. Ya baro babban gidan ya taho wannan lulukin binciken. Ashe watakila amsan ma dai na nan cikin babban gidan. Wace hanya ce mafi sauƙi da za ta fitar da mu titi daga nan? Ya tambayi Jamil bayan komai ya kammala tsakaninsa da mutanen Mimbiri. Ya gama da tsohon nan, ya yi sallama da mai gari, har kuma sun saki Sa'id ɗin da aka tsare a fadar mai gari. Komawa hanyar Abuja yanzu tafiya ce mai nisa, kuma hanyar ba ta da kyau. Daga nan ya fi kusa da Kefi, don haka gara ku fita Kefin, sai ku ɗauki hanya ta titi ku koma, zai fi sauƙi. Hakan suka yi kuwa. Jamilu ya sallama da wan mahaifinsa, sannan ya bi su har wata mararraba da ta ɗauki hanyar fita ƙaramar hukumar Kefi.
Daga nan shi kuma ya samu motar da za ta koma ƙauyensu. Suka rabu bayan Adam ya masa alkhairin da yake ganin zai koma ƙauyensu ne a matsayin attajiri. Ba irin tunanin da ban kawo a kaina ba duk da irin bayanin da suka min. Gani nake kamar ƙarya suke wani abu ya faru da kai. Wallahi har na fara hasko yadda zan caka musu wuƙar da ke jikina don su banna in fita in nemo ka. Sa'id ya shiga faɗa bayan sun rabu da Jamil sun ɗauki hanyar su. Adam bai katse shi ba har sai da ya kai ƙarshe, idansa na kan titin birjin da suke bi, sannan ya ce, "Sa'idu, wace ce Ana?" Ana? Ya tambaya cike da mamakin me ya kawo sunanta a kuma wannan hali. Of course, ita. Wani abu ya gaya maka game da ita? Cewa ya ta san wani abu? Sa'id ya jero tambayoyin bi da bi. Adam ya cije leɓensa alamun baya son doguwar magana a lokacin. Fahimtar hakan ne sa Sa'id ya ɗan kalli gefe, hannunsa dunkule akan bakinsa kafin ya ce, "Ana ‘yar babban gida ce ita ma. Mahaifiyarsu ɗaya da babana. Ta gamu da matsala aljanu ne tun aurenta na farko. Hakan ya sa ta zama kamar ba ta da hankali sosai, kowa yake gudunta. Amma tana da nata hankalin, don tana iya fahimtar wasu abubuwan." Wasu abubuwan kamar me? Misali, za ta ci abinci, kuma za ta yi ibadarta kamar kowa. Kawai dai bata fiye tsaftace jikinta ba ne, kuma tana saka shirme a maganganunta. Amma ba ta da mantuwa. Idan har ta san abu, to komai daɗewarsa baya ɓace mata. Adam ya gyaɗa kansa yana jin kamar a lokacin ya tashi sama ya gan shi a Ikara kawai. Kamar ya zuƙe duk tsawon tafiyar da ke gabansa ya matse ta cikin taku ɗaya. Me ya faru? Me Malam Salisu ya ce maka? Sa'id ya yanke shawarar tambayar bayanin da bai masa ba. Zan faɗa maka. Ya faɗa cikin harshen Turanci, sanda ya bi motar gabansa ya sha wata kwana. Ya faɗa haka ne kawai don ya rabu da shi, amma ƙa'idar bincikensa baya faɗa wa kowa, baya gaya kowa abin da yake ciki sai dai kawai a ga sakamako. Har Sa'id ya buɗe baki zai sake magana wayarsa da ke kan cinyarsa ta shiga ruri. Ya yi saurin kallonta. Ya Allah, ya aka bai lura cewa sun shigo wajen sabis ba? Da sauri ya ɗago da ita cike da begen sautin kiran da ya kewarsa tsawon kwanaki. Baƙuwar namba ce da bai santa ba. Ya ɗan kalli Adam da idonsa ke kan titi kafin ya ɗauka. Hello? Eh, Sa'id ne. Eh, muna tare da shi. Ok to. Ya miƙa Adam wayar. Da kai ake son magana. Kamar bai ji shi ba dan da alama ya nisa cikin tunani. Sai kuma ya miƙo hannu ya karɓa, sannan ya kara a kunnensa. Gaisuwa kawai Sa'id ya iya tsinta a cikin maganar da ya yi. Kafin dogon bayanin da murya ciki ke masa ya canza yanayin idanunsa zuwa wani abu da zai iya rantsewa, ya kuma rantsewa, bai taɓa ganin Adam ɗin tare da shi ba, iya tsawon zamansa da shi. Wato tashin hankali, tsantsarsa. Ba su sami airport a Keffi ba, da haka dole suka ƙara motar su mai suka ƙarasa cikin garin Abuja da kyar, saboda yadda ƙasan motar tasu ya kwararrabe da irin gugar da ta sha a cikin daji. Zuwa wannan lokacin Sa'id ya fahimci me ake ciki, dan kiran waya ne barkatai ke ta shigowa wayarsa bi da bi na neman Adam. Kasancewar shi tasa wayan ma ba su san inda take a cikin tarkacen motar ba. Kuma dukkanin kiran suna dangantuwa ne da labari ɗaya, cewa bayan tafiyar su kotu ta tura Fadila kurkuku, wanda hakan ya faru ne da sa hannun lauya mai shigar da ƙara, Kutama. Sai dai abin da bai fahimta ba shine irin ruɗanin da ke haskawa a cikin idon Adam. Haushin abin da Kutama ya ne ko kuma me? Shi fa ya kasa gane wace irin alaƙa ce tsakanin Adam da wannan kes ɗin, ko kuma ya ce Bintin ita kanta. Dan ba zai yiwu a ce duk wannan wahala da kashe kuɗin da yake ba, saboda kawu Ibrahim ne kawai. Har yaushe ya san shi, da zai ta sadaukar da kuɗinsa da lokacinsa saboda shi haka. Ya fi danganta cewar akwai dai wani abin tsakanin Adam ɗin da Bintu. Tunda an ce ta zauna a Amerika tare da mariƙanta, zai iya yiwuwa ya santa ne tun a can. Sai dai kuma kansa ya sake kullewa ne da tunanin idan har sun san juna, me yasa daga shi har ita ɗin babu wanda ya maganar hakan. Ya juya ya hangi fuskar Adam ɗin da ke tsaye tare da wani dillali mai sai da motoci, yanda suka tsaya za su sai da motarsu bayan isowarsu cikin garin Abuja. A yanzu ya fahimci cewar jinin mahaifinsa na Hausa ne ke kai kawo a cikin jikin Adam, amma ɗabi'unsa kaf irin na al'adun Turawan da ya tashi a cikinsu ce. Baya taɓa faɗin abin da yake ciki, sai dai a ga sakamako kawai. Bayan da kyar an samu wani bakanike ya siyi motar, suka tsaya a gidansu na Abuja, suka kinsa jikinsu kafin lokacin tashin jirgin da Adam ya musu bukin ya yi. Sa'idu ya so su huta zuwa washe gari, amma ya ga babu niyyar hakan, don haka ya riƙe ra'ayinsa. Ƙarfe 4 da 'yan mintuna jirgi ya ɗaga da su daga filin tashinsa na Nnamdi Azikiwe International Airport zuwa filin saukar jirage na garin Zaria. Sa'idu ya riga ya yi wa Awal waya kafin su taso, don haka tun kafin saukarsu yana tsaye a harabar wajen, da da makullin motar da suka bar masa a nan gidansu na Zaria.
Bayan tafiyarka da kwana 2 muka samu labarin wai an ɗauke ta daga nan cikin kotun zuwa wata kurkuku ta mata wadda ke can hanyar barin gari. Wallahi babu irin ƙoƙarin da bai mi ba, amma ma'aikatan kurkuku nan sun ƙi sauraron mu. Sun ce wai sai dai mu koma can kotun da aka kawo ta, daga nan ne za a iya wani abu, kuma a can ɗin mun rasa wa zai saurare mu. Banda waɗannan kalaman na kawo Ibrahim, babu abin da ke maimaitawa a cikin kan Adam. Ya rufe idonsa tsam, ya ƙara jingina da kujerar jikin jirgin. Ya kasa yadda wai Fadila na kurkuku a lokacin. Ya kasa yadda cewa tafiyarsa ta jawo mata faɗa mummunan halin da ya fi wanda ya batta a ciki. Yaya zuciyarsa ke ji ma sanda take tsare a kotun? Balle kuma yanzu an gwamutsa ta a cikin wata ƙazamar rayuwar. Kurkukun da ya sani a ƙasashen da suka ci gaba ma yaya suke, balle kuma ta nan Najeriya. Sannan ya kasa barin tunaninsa ya hasko yadda ta koma yanzu, musamman waɗannan idanun nata. Sun ɗashe saboda wahalar rayuwar da bata saba ba? Sun yi zurfi? Sun yi fari? Ko kuwa dogayen gashin jikinsu sun zube sakamakon rashin abinci mai inganci? Ya rantse a cikin kansa ya kuma rantsewa. Idan ɗaya daga cikin waɗannan ya tabbata, sai Kutama ya biya, ko da kuwa bayan shari'ar ne. Dan ji yake kamar idanun nata a manne da zuciyarsa suke, saboda tun daga ranar da ƙaddara ta haɗa shi da ita, ba su taɓa barinsa ba. Tare da su yake shiga duk wata gwagwarmaya ta rayuwarsa ya fito. Fatan su kawo Ibrahim da wannan mutumin mariƙinta, shi ne ya dawo ya fito da ita daga kurkukun, a mai da ita kotun nan. Amma shi ba wannan ne shirinsa ba. Ya riga yi wa kansa alƙawarin cewa daga jibi da zai kama ranar da za a sake zaman shari'ar, ƙafafun Fadila ba za su sake takawa su koma wani ƙazamin waje ba. Zai ƙare shari'ar a ranar, kuma ya dinƙa mata ‘yancinta a tafin hannunta. ‘Yancin da za ta zaga ko'ina a cikin Ikara da kuma shi kansa babban gida, ba tare da wani mai zarginta ba. Abin da ya rage masa kawai yanzu shine Allah ya tabbatar masa da wannan alƙawarin da ya ɗauka. Amin Adam, mu ma muna taya ka addu'an nasara, kuma insha Allahu nasara na tare da kai. Masu saurare, a dai ƙara haɗuwa mu haɗu a kotu. Don na ga comment ɗin da yawa da suke ta cewa wai abin yaƙi ci yaƙi cinyewa. To komai dai ya farko, ai dole zai yi ƙarshe. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.